Ai farko dai abinda Ubangiji ya sanar da mu Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya kuma su imani, kakku da ku gabaci Allah da manzansa a komai sai kun fahimci meye matsayin Allah akan wannan abin, meye matsayin manzo Allah sun akan wannan abin. Shi fulanin ɗin da mutane suke yi, meye matsayin musulunci a kansa? Idan fulanin na wata larura ne da duk abin da likita zai yi babu wata hanya sai ita na tserar da rai, to musulunci ya yarda da larura. Amma idan na an sakandanta ne, zamani ya zo mun sha ruwan yanci, an zo an jeho zomo, an saki zomo a kasuwa, mu bar abin da muka kasa, mu bi mu kama zomo, mu za mu tara abin da muka kasa babu, don akan wannan ne musulunci bai da shi ba, bai da shi ba. Na farko dai abin da za a fara lura, wanda suka fito da ƙayyade iyalin nan suka taho da shi, ɗazu Malam Ibrahim Khalil ya gama zance, ya ce shi bature abin da ya sani ya yi wa ɗa bauta, amma bai san daɗin ɗa ba. To tun da shi ya ɗaki a gurinsa ɗan fata ne, to yasa zai ci gaba da haihuwa. In ka haifa ɗanka za ka yi tabar wahala. In kana cikin tafiya, duk abin da kake ciki na sauri, in ɗanka ya kuka ya ce yana so zan yi wasa a nan, wallahi a Turai dole ka tsaya, an baka yi sai an hukunta ka. Haka za ka zauna sai ya ga kansa ya gama sannan ku tafi. Yana kaiwa 18 ba kai ba shi, ba abin da zai maka na amfani. In ya ƙara kama ya ce ka masa ba daidai ba, sai a hukunta ka. To shi dan ya ce ba zai haihu ba, ka ga daidai. Amma mu da Ubangiji ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma ko wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wanda aka tsare a ɗanka ya zama haka, yaushe zaka ce baka son sa? Kuma an ce in ka mutu an rufe shafinka gaba ɗaya, rufe fayil ɗinka, amma ta hanya uku za a bar shi a buɗe. Ta hanyar ɗanka da dinga maka addu'a, za a bar maka abin dinga zuwa, jikanka ya ɗora har tashin kiyama, a canja maka aljanna ta wuce wacce ka cancanta a kai ka wata. Yaushe za ka yi wannan? Sannan in ka zo bayyana iyalin falan ɗin da ake faɗa, ai abubuwan da Allah ya halitta a jikinka suke aiki, su za a datse a hana su aiki. Ko ruwa ka tare wa hanya, ran da ya samu dama zai buɗe ta, ko kuma yau kansa wata daban, banna za a yi ko ba tsanna za a yi ba, to jikinsa ya samu matsala. Kuma sun sha faɗa, in aka kai shekara 40 za a gamu da taɓin hankali, kuma za a gamu da rawar jiki da abubuwa iri-iri da suke faruwa, kuma ga manya-manyan da ake gani. Saboda haka idan ta kuskura ta je ta yi wannan, bata san hukuncin Allah ba, farko ta yi laifi. Na biyu, idan haka ta faru jini ya rikice mata, to fa in ta ce tana yin kwana 5, jini ya kwana 15 kuma ba ta sallah, to sa sani sallah ta wajen kusan kwana 10 sai ta rama ta a lahira, dan ta zama bashi a kanta. Dan shi musulunci ba kawai zangar jini ya ce a daina sallah ba, jinin al'ada ya ce a daina sallah ba ko na jini ba. Ita ko wanda take na al'ada kwana 5 take kawai. Idan an samu tangarɗa, shari'a ta ba ta dama kwana 3, sai ta ƙara kwana na 6, na 7, na 8. Daga kwana 8 har ta mutu ba za ta sake wuce haka ba. Iya 8 shine iya gejinta kawai. Magana da mai al'akhdari i ce malam tujawiz 15 yawman, ba duk ba kowace mace ke nufi ba. Ina nufi tun daga wacce take harara rana ɗaya har zuwa ce je kwana 10, zubin matan duniya ke magana, su ne suke kaiwa nan, amma ba kowace mace guda ɗaya ba. Su ne ake samu wata kwana kaza take sai ta je nan, wata kwana kaza sai ta je nan, wata kwana kaza, da aka haɗa kai 15 ɗin, ba akwai mace ɗaya ba. Saboda haka idan ta bar sallah saboda jini da take gani, to ta bar wa kanta sallolin da sai ta biya ko da alahira kuwa. Domin in aka bar sallah ana al'ada ba a ramawa. Ita kuma da jahilci ta bari, kuma Allah ba zai ƙyale ta ba. Saboda haka dole ta in ta je ta yi, to ta zo ta san hukuncin shari'a wanda zai rage mata samun matsala.
Wannan shine abin da ake yi kenan. In kwana 3, 7, 5 take, to za ta ƙara kwana na shida, na bakwai, na takwas. To daga ran da aka yi kwana 8 sai ta yi wanka, sai ta koma kuma ibadarta da azumi, ta ci gaba da azuminta, kuma sallah ta ci gaba da sallarta, shikenan. Kuma ta nemi maganin tsaida wannan abun shi kuma shikenan. Allah ya samu dace. Amin, amin.